Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, bayin Allah masu albarka. Kamar yadda muka sani, akwai nasiha da muke gabatarwa ta ka iya Ƙur'ani ko kanka ya waye. So yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya kai ɗan uwa mai saurare, ba wani abu a duniya wanda Allah ya sa ibada ne wanda yake tara wa mutum lada da fa'ida irin karatun Alƙur'ani mai girma. Haƙiƙa Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, yake cewa duk wanda ya karanta, man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanat wal hasanatu bi ashri amsalha. Annabi ya ce ba wani harafi ɗaya da zaka karanta ko ki karanta a Ƙur'ani face Allah sai ya baki hasana, ba lada ba, hasana guda 10. A ƙarshen hadisin ya ce wal hasanatu bi ashri amsalha. Kowace hasana kuma Allah zai duba gwargwadon niyyar bawa ko baiwa ya linka masa adadi mai yawan gaske. Annabi sai ya ce la aqulu alif lam mim harfun, ba ina nufin alif lam mim ba al huruful muqatta'a. Annabi ya ce ba su nake nufi ba, walakin abin da nake nufi alifun harfun wallamun harfun wal mimun harf. Da muka zauna muka lissafa suratul Fatiha, sura ta suratul Fatiha, Allah maɗaukakin sarki zai ba wa mutum hasana 28,300 idan ya karanta suratul Fatiha mai ayoyi 7. Hasana ba lada ba, ko lada ne aka ce ma 28,300 ba ƙaramin wannan ba ne, ballantana hasana. Kuma mun riga mun sani hasana tana sama daga cikin lada. To in dai mutum zai karanta Fatiha ya samu hasana 28,300, ina ga in ya haɗa da Baƙara, wanda yawan ayoyinta ya kai 2,281. Ina ga in ya haɗa da Ali Imran, ayoyinta 200. Ina ga in ya haɗa da suratul Nisa, ayoyi 176. Ina ga irin su suratul Ma'ida 120, su An'am 165, su A'raf 206, su Anfal kusan a 80 da wani abu na ɗan wannan ɗinsa, su Tauba 129, su Yunus 109, ga su nan dai misali. Ina ga in mutum ya haɗa wannan. Da haka bayin Allah masu albarka, kada mu yi sanya wajen karatun Alƙur'ani, musamman ma a waɗannan kwanaki da muke fuskanta na Ramadan, wanda na shekarar 1446. Gashi nan wasu kwanaki ne suka rage mana. Don haka bayin Allah, mu kyautata wajen karatun Alƙur'ani. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayin Allah masu albarka, mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Wanda ya fi kowa alkhairi daga cikin ku shine wanda ya iya Alƙur'ani, sannan wa 'allamahu, sannan kuma ya sa wasu ma suka iya Alƙur'ani. Wannan ya fi kowa alkhairi. Khairukum, Annabi ya faɗa. Ya fi 'yan kasuwa alkhairi, ya fi manoma alkhairi, ya fi 'yan siyasa alkhairi, ya fi duk wani masu daraja alkhairi. Waye ne? Annabi ya ce man ta'allama alquran wa 'allamahu, wanda yake neman ilimi na Alƙur'ani kuma yake ba da wannan ilimin na Alƙur'ani. Haka bayin Allah masu albarka, mu dage, mu dage, mu ƙoƙari wajen wato ainihin samun falala da rabo na karatun Alƙur'ani, kar a bar mu baya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayin Allah masu albarka, Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗa, yake cewa kada ku sanya gidaddajinku ya zama kamar maƙabarta. Lalle fa inna shaytana yanza'u, a wata ruwaya yafirru min baiti alladhi tuqra'u fi suratul Baqara aw surat al-Qur'an. Lalle kada ku sanya gidaddajinku ya zama kamar maƙabarta, ba kwa karatun Alƙur'ani a ciki. Annabi ya ce ku sani lalle shaiɗan yana yin gudu, yana barin duk wani gida da ake karanta Alƙur'ani mai girma. Wannan yake nuna mana abubuwa kamar haka. Abubuwa na farko, albarkar da Allah yake saukarwa a duk gidan da ake karatun Alƙur'ani. Abu na biyu kuma, ba a yin karatun Alƙur'ani a maƙabarta.
A makabarta ba a yi, tunda Allah Annabi ce kada ku sanya gidaddajin naku ya zama kamar makabarta. Bayan Allah, Allah ya taimake mu a cikin wajen alaƙa da Alƙur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Allah masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu Abdullahi ɗan Mas'ud, sai yake cewa iqra alayya alquran, ya kai ɗan Mas'ud, karanta min Alqur'ani. Sai ya tambaye shi, qultu ya Rasulullah aqra alayka wa alayka unzil, ya zan karanta maka Qur'ani bayan kai ne mai Qur'ani? Annabi ya ce inni uridu an asma'ahu min ghairi, ina so na ji karatun Alƙur'ani daga wani na. Abdullahi ɗan Mas'ud sai ya fara karatu, yana karatu a cikin sura ta 4, suratul Nisa, har sai da ya zo inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Annabi ya ce a hasbuk, ya ishe ka haka, ya ishe ka haka. Hawaye ya fara zubowa daga fuskar Annabi saboda daɗin sautin Alƙur'ani da kuma gaskata me yake ciki na Alƙur'ani. Ya kai ɗan uwa mai daraja ko ke ƴar uwa, in har son da muke yi wa Annabi na gaskiya ne, so mu siffanta da irin siffarsa. In dai Annabi zai ce yana so ya ji Alƙur'ani daga wajen wasu, dan me mu ba ma so a ji Alƙur'ani daga wajen mu, ko mu mu ji daga wajen wasu? Ko online mutum ya hau, daga an zo wajen karatun Ƙur'ani ko wani abin da ya shafi Ƙur'ani zai scroll ya wuce. Amma an zo wajen shiriritar duniya da sauransu, so za ka ga mutum ya zo ya yi amanna ya kuma ba da himma. Wannan ɗin ba daidai ba ne. Allah ka sa mu gyara, Allah ka sa mu gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.